Na ga ta kaina, babi na 67. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sosai na fashe da kukan tausayin Inna Amina. Wato a rayuwa kowa da irin jarabawarsa. Wani gudun haihuwar yake, wani kuma nema yake ido rufe. Haihuwa ma arziki ce. Ashe, alhamdulillah da Allah ya bani shida da Umma take min surutun na fiye haihuwa. Bani da bambanci da akuya. Maganganun Inna Amina da ta mana cikin ilimi da muka ƙaru gaba ɗaya, na rinƙa jin tabbas na samu wacce zan rinƙa yi wa kallon mahaifiya. Kuma sosai nake jin ta a raina tamkar mahaifiyata. Addu'ar da ta rinƙa mana da Nasir na dacewa da rabon duniya da lahira ya fi komai faranta mana. A taƙaice sai ga Nasir ya roƙe ta ta yarda ta bi mu gidanmu ta koma can da zama. Sosai na ji daɗin shawarar da Nasir ya kawo ya yanke. Inna Amina na zazzamewa don gani take za ta ɗora mana nauyi, mu kuwa muka dage. A taƙaice silar komawar Inna Amina gidanmu kenan da muke jin ta tamkar mahaifiyarmu. Waiwaye, har ni Nasiru zai yi wa wannan dukan har ya kai ga ya cire min haƙori ɗaya? Umma, kin ga fa yanda ya kumbura min jikina. Umma, kin ga idona. Duk akan Na'ima iya station da matarsa ta kai mu muka kwana. Wannan tsinanniyar 'yar sandar ta yi ta duka na kamar ta samu jaka. Duk wannan bai isa ba sai Nasir ya haɗa da duka na. To na rantse da girman Allah sai na ga ƙarshen Nasiru. Wallahi sai na ga bayansa ko da kuwa zai mutu. Sai na zame wa Nasir da Na'ima bala'i da masifa. Ba zan iya lissafa sau nawa ya dake ni duk akan Na'ima ba. Ita kuwa Na'ima ni kaɗai na san mai zan mata wallahi. Safiya ta ce da kumburarren idonta da baki tana duba jikinta da yayi jawur. Nasiru fa ba a hayyacinsa yake ba. Asirce shi Na'ima ta yi. Ke ma kin sani ko ni sai na ɗau fansar abin da ta mana. Wallahi sai ta yi nadamar kulle mu da ta yi. Haƙuri zaki yi, Nasir bai mana komai ba. Na'ima dai za mu ga bayanta tunda har wuyanta ya yi kaurin da za ta kai ƙarar mu ta kulle mu. Da ya zama a hayyacinsa da kar ya zama a hayyacinsa ba abin da ya shafe ni wallahi. Sai na ɗau fansar dukan da ya daɗe yana min. Idan ya tashi ki hana ni ko ki tsine min. Hajara bata ce mata komai ba dan ta san tana ƙara magana tsaf za ta zage ta. Safiya miƙewa ta yi da kumburarren idonta ta yi waje. Bata zame ko ina ba sai gidan Alhaji Sa'ad. Da isarta ta zube a gaban matar Alhaji Sa'ad ɗin. Ta hau cewa ta taimaka mata da kuɗi za ta tafi asibiti. 'Yan fashi ne suka duro musu jiya suka musu shegen duka har haƙorinta suka cire mata. Sosai matar Alhaji Sa'ad ta tausaya wa Safiya. Ta shige ɗakinta ta ɗauko wa Safiya kuɗin aikinta har da ƙari. Tana miƙa mata. Alhaji Sa'ad ya dawo shi ma ya ɗauko kuɗi mai yawa ya bata. Sosai ta ji daɗin alherin da suka mata ta rinƙa musu godiya. Tana zuwa gida cikin haɗa rai ta ce wa Hajara ta shirya kayanta, asubar fari za su bar garin Kano. Dan sun gama zaman Kano ba yanda za a yi sai ta samu cikar burinta. 'Yan sanda su zo su ƙara kama su. Hajara sosai ta ji daɗin barin su garin Kano da za su yi, dan ta tsorata daga kashedin 'yan sandan da suka musu akan Na'ima. Da asubar fari kuwa suka ɗau hanyar Calabar suka sauka a gidan Lami. Tunda suka isa, Safiya ta bazama nemo musu gidan haya. Dan kuɗin da Alhaji Sa'ad suka bata zai isa su kama haya. Sati ɗaya suka yi a gidan Lami kafin Safiya ta samo musu gidan haya nesa da cikin gari. Dan a wajen gari ta samo musu gidan haya don bata son kowa ya san inda suke, don kar ma ta samu cikar burinta Nasir ko Na'ima su zo neman su. Rufewar da idonta yayi da son ta ga bayan Na'ima yasa suna komawa gidan haya ta hau neman bokan da zai mata mugun aiki akan Nasir da Na'ima. Dan sai ta samu cikar burinta za ta samu kwanciyar hankali. Abin da ke ƙara tunzura ta da son ganin bayan Na'ima bai wuce yanda Bashir ɗanta ke jawo mata magana da mugun satan da ko ita da Hajara ba su tsira daga wajensa ba, wanda dududu bai wani shekaru ne da shi ba, ga mugun taurin kai da rashin ji. Ganin dole sai ta samu kuɗi za ta samu cikar burinta yasa ta nemi aikatau a wani gidan abincin da matafiya ke tsayawa su siyi abinci. Sai da ta samu wata 3 kafin ta samu irin kuɗin da take so. Tuni ta ci gaba da neman mai mata aikin, inda ta dace da haɗuwa da wani ƙasurgumin boka arnon kan dutsen da ya kasance Bayarabe ne da ake kira Oban. Ya yi azabar ƙwarewa akan mugunta, don tsabar baƙin mugunta idan ya so yana iya maka aikin Da idan ka samu cikar burinka kafin ka biya shi kuɗin aikinsa. Safiya kamar ta taka rawa a lokacin da ya hasko mata Nasir a Abuja wajen da yake aiki. Na'ima kuma a gida tana girki. Zahira da ta ƙwallafa yi wa mugunta a aji suna rubutu. Oban kuwa ya ƙara da gaya mata abubuwa akan su Na'ima. Cikin zallar mugunta da farin ciki Safiya ta hau gaya masa abin da take so ya mata. Ina so Nasiru ya zama ƙasurgumin ɓarawo. Ina son ya yi wa wannan uban gidan nasa satar fitar hankali da zai saka mai gidansa ya kama shi ya kulle shi, ya ƙare rayuwarsa a gidan yari. Ita kuma Na'ima, ‘'yarta Zahiran nan nake so a yi wa turan baƙaƙen aljanu masu ƙona jiki da za su rinƙa azabtar da ita, suna zautar da ita, su canza mata halitta daga na mutum zuwa na wani siffa mai ban tsoro. Na'ima ta sha mugun wahala a kanta, duk inda ta kai da neman magani kar ta dace. Marasa imani nake so a tura jikin yarinyar da har zai kai ga rasa ranta. Na so Na'ima na yi wa, amma na san na yi wa ‘'yarta na raba ta da kwanciyar hankali kenan. Wani mugun dariya Oban ya kwashe da shi, ya ce aikin ya fi komai sauƙi. Wani madubi ya ɗauko ya ba wa Safiya, yana idan kika je gida ƙarfe 1 dare ki yi tsirara ki fito waje, ki kalli madubin ki kira sunan Nasiru sau uku. Kina gama kiran sunan Nasirun sau uku sai ki fasa madubin, kar ki yarda madubin ya fashe sai 1 dare. Ki yi yanda na saka ki, idan ya fashe kan ɗanki Bashir aikin zai koma. Cikin murnar cikar burinta ta ce masa za ta kiyaye, tana so ma ya taimaka mata aiki akan Bashir ɗin ya warke. Take ya ɗauko ruwa ya bata akan ta dafa wa Bashir shayi da shi, in dai ya sha zai daina satar. Kamar ta masa sujjada don murna. Ya ƙara da ita kuma Zahira da kaina zan tura mata amintattun aljanuna da suke min aiki ƙarfe 1 dare. Kafin nan ki tashi ki shiga ɗakin duhun can ki tuɓe gaba ɗaya, aljanu za su miki aiki. Safiya da fari ta ji tsoro, amma rufewar idonta son ganin bayan Na'ima ya sa ta nufi bakin ƙofar da ya nuna mata, ta tuɓe ta shige. Uban kuwa ya bi bayanta, don dama ba kaya yake sawa ba, da ganye ya rufe jikin nasa. Sosai ya ci uban Safiya da ta ji kamar wuƙa ake zurma mata. A haka ta ɗaure ta fito ƙafarta a warware, ta zube masa kuɗin da ya caje mata, ta ɗauki ruwa da madubin ta nufi gida. A ƙofar gida ta samu Hajara na soya ƙosai. Ɗan kuɗin da ta samo a wajen Lami ta yanke siyar da ƙosai, tunda yana ɗan shigo mata da canji. Dan in dai ta dogara da Safiya sai ta mutu da yunwa. A haka a kamfai ɗinta take ɓoye kuɗin cinikinta, amma a banza. In dai Bashir ya so ya sata sai ya sace kuɗin. Ƙarshenta idan ta gaya wa Safiya sai dai su yi ta faɗa. Bata ce wa Hajara komai ba, ta shige gidan, ta ɗaura ruwan zafi ta rinƙa gasa jikinta. Ba wani sauƙi ta ji ba, murnar samun cikar burinta yasa ta ji ba ma ta jin zafi. A cikin farin ciki take sosai. Hakan ne yasa ko abinci bata iya ci ba. Hajara na shigowa bayan ta gama siyar da ƙosai, ta tare ta da labarin duk yanda suka yi da bokan. Cikin farin ciki tare da nuna mata madubin. Cikin tashin hankali Hajara ta miƙe tana kina da hankali kuwa Safiya? Kanki ɗaya kuwa? Mai Nasiru ya miki da kike son ya ƙare rayuwarsa a kulle? Kar ki manta fa yayanki ne kuma ɗana. Na'ima da ƴarta muke son ganin bayansu ba Nasiru ba. Idan dai da raina ba zan yarda ki yi wa Nasiru komai ba. Duka kawai ya miki, na kuma baki haƙuri. Ke fa kar ki manta gidansa kika siyar masa da raina. Wallahi ba zan bari ki cutar min da ɗa ba. Amma in dai Na'ima ce kam, ni ma sai inda ƙarfina ya ƙare. Murmushi Safiya ta yi, ta fara ƙoƙarin ɓoye madubin, tana idan na tashi ki hana ni. Cikin zafin nama Hajara ta ƙwace madubin. Bata yi wata wata ba, ta yi wurgi da shi. Safiya ta saki wani irin mugun ƙaran tashin hankali. Ta yi kan Hajara kamar ba uwarta ba, suka hau dambe suna kokawa. Hajara sai tsine mata take, Safiya ta fi ƙarfinta. Hakan ne yasa ta ci ƙarfin Hajara ta mata shegen duka. Ko a jikinta ta wurgo Hajaran waje da kayanta tana wallahi sai kin bar min gida. Sabida tsinannen ɗanki kika watso wa ɗana rayuwa. Kin cuce ni, yanzu Bashir ne zai yi satar da za a kulle shi. Sai kin wulaƙanta Safiya, sai kin tozarta. Har na koma ga Allah addu'ar masifa da bala'i zan rinƙa miki. Hajara ta ce tare da ɗaukar kayanta ta yi gaba. Safiya kuwa cikin tashin hankali ƙafa ba takalmi ta yanki daji wajen Oban. Da zuwanta ta zube ya hau girgiza mata kai.
Akan ba abinda zai iya yi akai, sai wani shekarar zai duba ya gani. Kuka wiwi haka Safiya ta rinƙa yi, tana yi wa Hajara Allah ya isa. Hajara kuwa gidan Lami ta nufa, sai da ta kwana biyu ta nufi tsohon unguwarsu, gidan da ta taso, wato gidan iyayenta da suka rasu. Mugun halinta ya sa ta watsar da kowa nata. Ta san yayanta ya rasu, amma bata san inda Hassan da Husaini ƙannenta suke ba. Su take so ta ji labari a kansu, ko za su iya taimaka mata. Haka ta ƙaraci yawonta bata samu labarin su ba. Sai da ta shafe wata a gidan Lami kafin ta samu labarin zuwan Usaini da yayi aure, yana kuma cikin rufin asiri. Shagon sa ya zo dubawa da ke Kalaba. Hajara ta nufi wajensa a fujajen. Hassan da Husaini suna sane da ita sarai, sun kuma san halinta. Hakan ne yasa suka bar ma garin Kalabar gaba ɗaya, don sun san ko su ba su tsira daga wajenta ba. Sai dai Hajara ta shammaci Husaini. Da zuwanta ta hau masa koke-koke akan sun watsar da ita. A taƙaice da ƙyar Husaini ya iya bata kuɗin da bai taka kara ya karya ba. Ya gudu, dan da ya san zai ganta ma ba zai saka ƙafarsa a garin Kalaba ba. Shi a yanzu ma siyar da shagonsa zai yi, ba zai ƙara waiwayar garin ba sabida Hajara. Da ɗan kuɗin da ta samu a wajen Husaini ta kama wani mitsitsin ɗaki, ta ci gaba da sana'ar ƙosai, tana shan alwashin ganin bayan Safiya har da Na'ima. Bata da maƙiya kuma yanzu da ta wuce Safiya da Na'ima. Kwana uku kenan Safiya bata saka Bashir a idonta ba. Hakan ne yasa ta tashi hankalinta ta hau neman sa. A yau ma haka ta dawo daga neman sa, sam ko bacci bata iya yi ba, dan tana tsoron Bashir yayi satar da za a kulle shi. Duk da ƙaramin yaro ne, sai dai tana cikin tunani taga an shigo da Bashir da ankwa a hannu da ƙafa, an farfasa masa jiki, fuskarsa a kukkumbure. Safiya daskarewa tayi a tsaye, jikinta ya kwashi mugun rawa da taga manyan bindigogi da 'yan sanda ke riƙe da su. Sun fi su 10 kafin suka ƙaraso wajen Safiya. Safiya ta zube a ƙasa da kumburarren fuska. Bashir ya nuna Safiya yana ita na bawa ajiya. Cikin in'ina Safiya ta zaro idonta cikin faɗuwar gaba tana ajiyar me ka bani Bashir? Tsawon da aka daka mata da mugun ƙarfi da ya kaɗa mata 'ya'yan hanjin cikinta yasa ta kama bakinta da hannu. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ya bawa sauran umarni yana ku shiga ku hargitsa ɗakin da kyau, in dai aka samu gwal da kuɗin to tabbas ita aka bawa ajiya, tafiya za mu yi da ita. Safiya ba damar magana sabida bindigar da aka ɗora mata a kai, har fitsari ta saki a wando. Ɗan kayayyakinta aka watso su waje, ana ta neman gwal ɗin da Bashir ya sato daga shagon wani mai siyar da gwalagwalai da akwatin kuɗi. Sai dai har aka gama birkitan ɗakin ba a ga komai ba, don abokanan Bashir masu irin halinsa ne suka gudu da kuɗi da gwalagwalan. Bashir shi kuma aka kama shi. Sannan yake son niyyar ƙulla wa Safiya sharrin ita ta saci kuɗin, in ya so a cika shi ita a kama ta. Bai taɓa jin ƙaunar mahaifiyarsa a ransa ba, hasali wani zubin zuciya kan raya masa abubuwa a kanta na ya mata mugun abu ko ma ya kawo ƙarshen. Ɗan sandan umarni ya ba da a tafi da Safiya a haɗa a kulle su, tunda har Bashir ɗin ya ce yana bata ajiya, ya zama dole ita ma a bincike ta da kyau, don Bashir ce musu yayi idan yayi satar ita yake bawa ajiya. Wani ihu Safiya ta saka a lokacin da ta ga ana ƙoƙarin saka mata ankwa. Ko sauraron ta ba su yi ba, suka buga mata bindiga a ka, suka ga tana turjewa suka sa mata ankwan, suka zuba su a mota ita da Bashir. Sai kuka Safiya take tana rantse-rantse. Bashir bai bata ajiyar komai ba. A taƙaice sai da Safiya ta sha baƙar wahala a hannun 'yan sanda. Ta sha baƙar duka da ya canza mata kamanni. Dan Bashir dagewa yayi akan ita ya bawa ajiyar kuɗin. Sai da ta samu wata guda a kulle kafin wani ɗan sanda da ya ji Safiya ta kwanta masa ya taimaka wajen bincikar Bashir ɗin. Ta hanyar rarrashinsa ya faɗa masa gaskiyar waɗanda suka gudu da gwalagwalan da kuɗin. Sai da aka kamo su aka saki Safiya da ƙyar. Safiya kuwa masifar da Bashir ya jefa ta a ciki ya sa ta ƙara ƙudurtar Hajara a ranta. Take kuma ƙara shan alwashin ganin bayan Nasir da su Na'ima. Tunda dan Nasir Hajara ta fasa madubin da ya jaza wa ɗanta wannan masifa da ita kanta a rayuwarta bata haɗa son Bashir da komai ba. Hakan ne yasa ta fitowar da ta koma wajen Oban ko zai iya taimaka mata a saki Bashir. Sai dai duk yanda suka kai da su yi aikin ba a sake shi ba.
Akan dole ta haƙura ta saka aka mata aiki akan Ado, ɗan sandan da ke son ta. Nan da nan kuwa ya fito ya aure ta. A madadin ya sa ta a gidansa, sai shine yake zaune a gidanta da sunan zai cigaba da biya mata haya. Sosai Safiya take jin daɗin wahalar da Zahira take sha ita da Na'ima.